Sun tadda ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'u-lu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah.
Buɗe min oga ya gani.
Oga, wayo.
Lafiya da kyau. Na za su tashi oga. Na rinda da Allah ne, 700 muka siyo su. Za su tashi.
Za su tashi wallahi.
Za su tashi.
Gani mana.
Za su tashi.
Ce jari bola kake, me ya haɗa zabi da jari bola?
Kiwo.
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 Bude mu.
Za su tashi. Ka buɗe! Oga.
Na mare ka ba.
To.
Ba za ka buɗe ba?
To.
To wai me ya hana wayar Alhaji Mai Gemu shiga?
To, ni ma dai ban sani ba, amma gashi nan dai ina ta ƙoƙarin kira.
To ka kira Alhaji Mai Jamfa mana. In ka samu talle, ai kamar ka samu audin ne.
Kuma fa magana ka gaskiya ne.
Wannan al'amari ka rasa ta inda za mu bullo mashi. Wannan al'amari haka, kira Alhaji Mai Jamfa, shi na san Alhaji Mai Jamfa baya kashe wayarsa ko dare ko safiya.
Haka muka yi da kai?
To Hantsi, ne ya faru kuma?
Kamar ya me ya faru? Ya zan dinga kira ka baka daga waya?
Haba Hantsi, yaushe ka kira ni?
Ban ma kira ka ba?
Kaga Hantsi, ya da haka kuma fi sabilillahi bai tura maka saƙon ba ne ba ko baka ga alert ba ne?
An tura, amma ina buƙatar ƙari ne.
Kuma?
Eh.
Haba Hantsi, bayan na biya ka yanda muka yi ka'ida da kai.
Kai? Ka biya ni? To dama rashin gaskiya hawa wani ka'ida ne da shi? Bari in ga ma gaskiya, ka tura min kuɗi kawai, kuɗi nake buƙata. Wanda ka bani na cinye. Kai, ko ma ka bani cash kawai. In ji dumus wallahi idan ba haka ba kuma wa jahara.
A'a, Hantsi, kamar ya wal jahara kuma?
Eh, da bayyanawa, in bayyana ko ma mai ta fanjama fanjam. Allah nake gaya maka.
Za ku gaya min gaskiya ko ku sai mun sake tuhumar ku?
Wallahi Allah bai, mu ba mu san komai game da abin da ake tuhumar mu ba.
Kamar yaya baka san komai kamar da abin da ake tuhumar ka ba?
Yaron da muka ɗauko gida za mu kai shi gidansu.
Kuma kuka sa shi a buhu?
Wallahi gida za mu kai shi oga. Saboda rana.
Saboda rana ku sa shi a buhu? Ka san me kake faɗa kuwa?
Na ga yaro ne, yaro ne ƙarami. Rana kuma.
Ku gaya min gaskiya, in ba haka ba zan sa a ƙara tuhumar ku.
Eh, mun ɗauko shi ne ɓacewa ya sai muka ga yana kuka haka ya zo zai faɗa kwata, shine sai muka yi shawara mu ɗauke shi mu kai shi gidansu ko saboda taimako.
Ya haƙuri, ya haƙuri oga.
Za ka faɗa min gaskiya ko ba za ka faɗa min ba?
Eh.
Gaskiya ne oga.
Maganar gaskiya, ɗauko shi muka yi wallahi.
Za ku kai shi ina?
Eh.
Mun ɗauko shi ne za mu mun ɗauko shi ne, mun sato yaron ne.
Sato shi?
Eh.
Za ku kai shi ina? Waye ya sa ku? Waye ya sa ku ka sato shi?
Ga babu wanda ya samu. Na rantse da Allah. Ba mu taɓa yi ba.
Eh, wannan ne sata farko da muka yi.
Da kuka sato shi, wa za ku kai wa shi? Waye ya sa ku?
Maman shi za mu kai mawa.
Maman shi kuma kuka sato shi?
Eh, wai ta bamu wani abu.
Ta ba ku wani abu, oke, kidnapping kenan.
Ah, oga.
Eh mana.
Tsakani da Allah, da muka ɗauko shi ba mu da kuɗi. Shi ne za mu kira baban shi ya ba mu wani abu sai mu ba da shi.
Oke, yanzu abin da gwamnati take don ta daƙile wannan abin, ku yanzu ma kuke sha'awar shi kenan.
A mu 'yan gwangwan ne, mu 'yan jari bola ne.
Jari bola da mutane da mutum kuke jari bola kenan?
Ah, ba da mutum ba ne.
Kun ce jari bola kuke, kun ce kuma ga abin da kuke so ku sa a wajen iyayen.
Eh, wai mun fita ba mu samu komai ba ne, shi ne magani sai muka biya da shi.
To kaga yanzu hukumar 'yan sanda za ta tuhume ku da abu guda biyu. Kaga za a tuhume ku da harkar kidnapping, sannan kuma da ɓata 'yan gwangwan suna da kuke yi.
Ya oga.
Dan Allah aman.
Na rantse da Allah jini ne hakan mu. Ba mu taɓa yi ba. Kuma aljanu ne suka samu wannan aiki. Ba ma san mun yi ba.
Ok, ba mutum ba ne saka, aljani ne saka.
Sai da muka zauna muka san laifin da muka yi.
Ok, mu nan ba ma amfani da aljani ai. Muna aiki daidai da abin da ya kamata kenan. Ai aljani bai aiki ana.
Oga, ai haƙuri, wannan shine na farko, shine na ƙarshe, wallahi ba za mu kuma ba.
Ba za mu ƙara ba, oga.
Kai.
Na?
Gaya mun gaskiya, wa kuke kaiwa?
Ba wanda muke kai muwa, kawai yanzu ne muka yi falanin ɗin.
To yanzu da kuka kai planning, wa za ku kaiwa?
Ba wanda za mu kai muwa.
Ba mu sani ba, oga.
Ba mu sani ba.
Gida musu sai.
Gida. Dan Allah, dan Allah.
Ya ku oga.
Ka kai prison, dan Allah.
Dan Allah ka mai da mu.
Dan Allah oga. Ba mu sati da fitowa ba, oga.
Haba Hantsi, ya bayyanawa kuma?
Eh, bayyanawa zan yi ko ma mi ta fanjama fanjam. Saboda ka rena man hankali, ka yi buƙatar ka ta biya, ka samu abin da kake so a lokacin da kake so. Amma ni ba za ka yi man abin da nake so ba, kuma a lokacin da nake so.
Haba Hantsi, kai fa namu ne, mu kuma naka ne.
To ai ni naku ne in ji Dumus. Kawai shine gaskiyar magana. Wallahi idan ba haka ba, za a yi uwar watsi.
Hantsi, ka je, zan kira ka a waya.
Ai, bawon mata, kamar ya in je, ai wallahi idan ka gana ban nan gurin, to cikin biyu dole ai ɗaya. Ko dai in ji Dumus a hannuna, wallahi azim, ko kuma waje harin. Kowa ma ya ji wallahi.
Kaga bawa mata, ba shi kuɗin kawai, ba shi.
Da dai ya fi.
Yanzu kai Hantsi, haka za mu yi da kai tun a farkon lokaci?
Ai an riga ma an yi. Wallahi an riga ma an yi.
Bawa mata, ba shi kuɗin kawai, ba shi.
Shikenan, ga suna an baka.
Bawan mata, ya za ka ban kuɗi da pieces? Pieces fa!
Hantsi, kana gani fa kuɗin nan su ne kadai a ƙuguna na cire na baka, kuma complain ma za ka yi?
Complain? Yanzu ni gaban ni ka ban kuɗi a pieces? To shikenan, zan tafi. Amma wallahi da sun ƙare zan dawo.
Za ka dawo kuma?
Ai ko POS ɗina ne, ai suna ƙarewa zan juyo. A daɗa wani sabo. Pieces ba bani, ai da sun ƙare dole in dawo. Shine magana.
Cap! Wata kan bawan mata, wannan ba ƙaramar barazana ba ce ba a gare mu a kan Lola. Kuma wallahi dirar da Lola ya dawo garin nan ya gane cewa ni da kai mu ne sanadiyar barinsa garin nan aka tura shi Legas, wallahi kashinmu ya bushe.
Abba, gabaki ɗaya a rayuwata na yi da na sanin Hantsi a cikin harkokin rayuwata baki ɗaya a duniya.
Ba mata, ai san zuciya ɓacinta.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce, mai kuɗi da talakawa shi.
Auwalu.
Mamina?
Wato wani abu nake yi tunani ya ɗaure min kai. Kaina ya kulle. Kuma babu wanda zai buɗe min kaina in fahimci abin da ake ciki sai kai.
Ina jin ki, innata.
Auwalu.
Na'am?
Ina so ka gaya min gaskiya domin Allah, kada ka ɓoye min komai. Shin yarinyar nan da ta zo Ta ce min sunanta Mama. Kai kuma da ka shigo ka tarar da ita cikin gidan nan, sai na ji ka kirawo ta da Khadija. Kadda in ce Khadija ce yarinyar nan ta gidan Alhaji Yahuza wadda ake ta takaddama a kanta. Ka gaya min domin Allah. Kai mun bayani da manyan baƙaƙe in ji.
Ita ce, inna.
To, ita ce ko? Shine saboda makirci irin nata sai ta shigo min da wata siga ta daban ta yaudara cikin gidan nan. To bata isa ba. Abin da nake so da kai kuma abin da zan gaya maka, ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni.
Inna, wallahi ni ban san za ta zo ba, kuma kwata-kwata ba na kula ta.
To, daga yau sai yau rawar baran ango, kada in ji, kada in gani ta sake zuwa cikin gidan nan ko in samu labarin cewa an ganka da ita. Ai kana ji na ko?
Na ji.
Zaɓi na ni mahaifiyarka ita ce Maryama, kuma ni ita nake so ka aura.
Shikenan inna. An gama. Idan dai hakan zai faranta miki rai, ni ma na amince.
To Allah ya maka albarka, Awwalu. Allah ya kwaɓe maka hau.
Soyayya ruwan zuma gaskiya, kamar ɗa da ma'uwa shakuwa. A ce ni na bar kito gaskiya, an cutar da zuciya ta ɗaya, amma ra'ubu shi ya san ko'ina, ya san yau da gobe dai rabbana, shi ne za ya bani mafita, da shi ne ya zama ni ɗai gata. Idan ya so sai na zama kamar ruwa, mai kashe duka wata fitina. Ni ba ne ba, ni ba ne ba.
Rabi, inna ta ƙara raba tsakanina da Khadija, kuma kamar yadda na gaya maka a baya, ba zan taɓa yi wa mahaifiyata ƙarya ba. Na gaya mata gaskiyar magana cewar Khadija ce ta zo gurina.
Ya salam. Wannan al'amari ya ci tara. Ni kaina ka san da na cire hannu daga cikin wannan al'amarin. Amma wallahi Awwal, tausayin Khadija nake ji.
Rabi, ina son Khadija matuƙa. Ina son ta cikin zuciyata, kai ma ka sani. Amma sai dai maganar gaskiya shine na fi son mahaifiyata fiye da kowa a duniya, Rabi.
Kana da gaskiya. Amma yanzu wata shawara ga ya kamata a ba Khadija?
A halin yanzu bani da ta cewa, dole sai abin da innata ta ce.
Awwal, bai kamata a ce na ɓoye maka wani abu da muke tare da kai sai da ka baya zaka ji ba. Gaskiya duk wannan abin ne na tsara shi.
Kamar yaya, Rabe?
Khadija na san ka.
Na sani.
Tana cikin wani mawuyacin hali idan ba koma gare ta ba. Ta dalilin ka mahaifinta ya rasa gurbin aikinsa.
Gurbin aikinsa?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Komawarsa gurin aiki yana da alaƙa da koma ka gurin Khadija. Awwal, ka sadaukar da kanka mai da masoya ke buƙata a sadaukar musu da soyayya saboda rayuwa.
Rabe.
Awwal.
Inna.
Fushi tai kuma na san za ta sauko.
In an jima ina so za ka raka ni.
Ina?
Baba na ƙauye.
Babban dila, san ba illa, mai san Allah, maganar da ake ta yan gwangwan san babu kamar Bala Mango.
Mai abin ƙwarai baya kirari.
Duk ko mai son ƴan ƙwarai tabbas ya auri isassa.
Ko da naka ka so na wani.
Gaskiya dokin ƙarfe.
Ga farin wata sha kallo a cikin masana'antar Jari Bola.
Ko shakka babu, Alhaji Bala Mangu fitacce ne a ɓangaren masu sana'ar Jari Bola.
A koda yaushe wurin kasuwancinsa maƙil yake da kwastomomi.
Saboda farashi mai tsoka da yake sanyawa a wajen sayan kaya.
Kullum ƙara samun mutane yake yi, ba raguwa suke ba, saboda kyautata ma abokan mu'amala.
Musamman A ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar Plateau.
In dai maganar kayan scrap ake yi kala daban-daban, idan aka zo wajen Bala Mangu sai dai a shafa addu'a, domin kuwa an zo ƙarshe. Kaf garin Mangu da kewaye babu kamar Bala Mangu. Alhaji Bala Mangu shahararren gogaggen masanin harkar jari bola kenan da ya fice a garin Mangu da kewaye. Da na leƙa garin Mangu, na ga yadda al'umma suke ta hada-hadar harkar jari bola da Alhaji Bala Mangu. Lallai abin sai dai a ce masha Allah. Alhaji Bala Mangu, za ku iya haɗa hudar kasuwanci a ko'ina kuke a faɗin Najeriya ta hanyar kiransa ta lambar waya kamar haka: 08165707101. Alhaji Bala Mangu, ɗaya tamkar da dubu a garin Mangu.
Ko babu kwatance, santar mu ana gane ta.
Alhikima.
Gashi ba mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da masu sauraro masu albarka, ni ne Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar ba da magani na addinin Islama ta Alhikima Medicine. Ga mutanen garin Damaturu, ni Abdullahi Alhikima zan yi aiki ni da kaina a garin Damaturu a ranar 20 ga watan 6, ranar 20 ga watan 6 zuwa 23 ga watan 6, ma'ana kwana 3 a cikin garin Damaturu. Za a same ni a Nayinawa Bypass, Nayinawa Bypass, titin Alimarami, kusa da kasuwar dare. Muna nan a saman bene. Ni da kaina ne zan zo garin Damaturu, ba yarana ba. A zalika mutanen garin Gashuwa, jihar Yobe, da mutanen Gaidam da mutanen Potiskum, zan yi aiki a garin Gashuwa ranar 24 ga watan 6. Mutanen Gashuwa da mutanen Gaidam da mutanen Jajimaji da mutanen Babban Gida da Baimari duka za su same ni a Gashuwa kamar yadda na faɗa, ranar 24 ga watan 6 zuwa 27 ga watan 6. Zan yi aiki na kwana 3. Za a same ni a nan GRA bayan Gamman Lodge, GRA bayan Gamman Lodge, kusa da gidan mai unguwa ya Musaki. Gurgarin Allah mai albarka, ni Abdullahi Alhikima zan yi aiki da kaina ranar 27 ga watan 6 zuwa 30 ga watan 6, ma'ana aiki na kwana 3. Zan ba da magani ni da kaina insha Allahu. Al'ummar Macina, al'ummar Jajimaji da al'ummar da suke yankin Guri gaba ɗaya, za a same mu a Locus bayan makarantar Mai Kwano, ma'ana Reality. Idan ka je bayan Reality za ka ga gidanmu an rubuta Alhikima. A nan ni zan yi aiki na kwana 3 insha Allahu Rabbi.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga, tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata, sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah. Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maraɗi, kwanan gidan fata, Grand Marche de Maraɗi, cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.
Alhaji Adamu na unguwar Bawa, ka yi fice a ɓangaren sikiraf koko gwangwan.
Ina mutanenmu masu kasuwancin jari bola.
Muna iya ce muku kuma lu'u-lu'u a cikin juji.
Shakka babu, a wannan karan za mu iya cewa kakarku ta yanke saƙa.
Domin kuwa katafaren kamfanin nan da ke sayan karafuna na Alhaji Adamu Anguwar Bawa.
A wannan karan ma ya sake yunƙurowa Domin ƙara sauƙaƙa wa abokan kasuwancinsa kamar yadda ya saba.
Kamfanin Alhaji Adamu Unguwar Bawa yana da ƙwararrun ma'aikata jajirtattu.
Tare da babban sikeli mai inganci wanda babban mota da ƙananan motoci da tirela za su iya hawa nan take a auna a baka kuɗinka ba tare da je ka dawo ba.
Gaskiyarsa da jajircewarsa ta sanya ake faɗin katafaren kamfanin a yankin arewa maso yammacin Najeriya.
Hakika zuwan kamfanin Alhaji Adamu Angoba wata dama ce ta samu ga masu babban jari da kuma ƙaramin jari a harkar jari bola.
Gaisuwa da jinjina ta musamman ga Dakta, Farfesa, Alaramma, sannan kuma na kira ka da barista, amma fa na ɓangaren gwangwan. Ba kowa bane ya cancanci wannan kirarin nawa face Alhaji Adamu Unguwar Bawa. Alhaji Adamu Unguwar Bawa ya yi fice a ɓangaren sana'ar gwangwan, domin kuwa ya yi fice tun daga Saminaka har zuwa Unguwar Bawa. Alhaji Adamu Unguwar Bawa, za ku iya neman sa ta lambar waya kamar haka domin neman ƙarin bayani: 08067928848. Alhaji Adamu Unguwar Bawa.
Sinadari samun nasara, sa'a, sauƙi, rangwame da rahusa shine taken da ake yi wa fitacciyar cibiyar nan kuma shahararriya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da ta ƙware take da ƙwararrun ma'aikata ta kuma fito da sabbin tsare-tsare domin samar da ci gaba da ma bayar da gudunmuwa a ɓangarori daban-daban da suka shafi lafiyar al'umma baki ɗaya. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take ba da magunguna ta ɓangarori daban-daban da suka hada da maganin ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da ƙuraje a gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka ɗaukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Alfuad Islamic Research Center ba a nan ta tsaya ba, tana ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari wajen saduwa da iyali, yawan fitar da iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga, kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya kuma fitacciya ta Alfuad Islamic Research Center. Masu ciwon hawan jini ma ana gayyatar ku a wannan cibiya, da masu ciwon sida wato S, zafi a tafin kafa, ƙarancin gani, ina masu matsala ta rashin haihuwa, ina masu matsalar istimna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda hakan ya kai su ga matsalar samun rashin haihuwa. Alfuad Islamic Research Center babban ofishinsa a Najeriya yana nan a garin Kanon Dabo, Zoo Road, Amana Plaza, kusan Shoprite da ke cikin Kanon Dabo, wanda daga babban ofishinta na Kano ake aika magunguna a dukkanin jihohi da ke cikin ƙasa Najeriya. Alfuad Islamic Research Center a jamhuriyar Nijar, babban ofishinsa yana nan a babban birnin Niamey, wanda daga nan ne muke aika magani a dukkanin sassa daban-daban da ke cikin jamhuriyar Nijar. Kai dai kawai garzaya Alfuad Islamic Research Center domin magance maka matsalar ka, sauƙi, rangwame da
Yau Khadija, ki zaɓi duk saɗin kujerun da ke ga sun miki a nan. Ni kuma zan siya miki, kamar yadda na miki alƙawari domin aurenki.
Gaskiya wannan yaya ya min kyau sosai. Ina son shi.
To shikenan, tunda mun gama da kujeru, dama kuma mun gama da gado. Sai su nuna mana katifinsu, sai mu je nan ma sai ki zaɓa ko?
A'a, ni gaskiya ba za a siya min katifa a nan ba.
To a ke so a siya miki?
A shagon Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa.
Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa? To a ina suke? A Jasu?
Salisu.
A Khadija.
Na kowa.
Ku ce gida muka zo, dama ku ne a nan?
Wallahi mu ne a nan, ya aiki?
Alhamdulillah. Ƙanwata ce kaje za mata aure, sai ta ce bata yadda a siya mata katifa a ko ina ba, sai a wannan kamfanin naku na Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa, shi yasa muka zo.
Gaskiya kamfanin naku yana sarrafa katifu masu kyau da kuma inganci.
Wallahi mun ji daɗin wannan bayanin naki. Gaskiya muna da katifu kala-kala.
Muna da nau'in katifu kamar su Vitafoam, Gold Foam, Uniform, Uniform Super, Royal Foam, Rumbo Foam, Awala Foam da sauran nau'in katifu muna da su a wannan kamfani namu.
Haka zalika muna murna da zuwan kwastomominmu da suke zuwa wannan kamfani namu.
Kamfaninmu Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa.
Muna nan a number 11
Ibrahim Taiwo Road, Kano.
Gidan Hajiya Amina Yar Metu Plaza.
Shop number 11.
A cikin juji karki damu a bar suna na sani baki da laifi. Daina kuka a bar ƙauna tunda an manafin ƙarfi. An raba ni da ke kenan, Allah sa haka shi zaifi. Na rashi na muradina yanzu babu batun zaɓe.
Lubna, ko a fim ko a labari ban taɓa ganin managarcin namiji kamar Auwal ba. Ga kyau, ga ilimi na addini da na boko. Sannan kuma duk yadda sana'a take baya raina shi.
Ga yadda kike son sa, na san ba banza ba.
Ni a sona kuma zaɓi na. Zan so ko a aljanna Allah Ubangiji ya haɗa ni da managarcin ɗa namiji kamar Auwal.
Allah ko Khadija?
Tun da nake da Auwal ban taɓa ji ko ganin yayi ƙarya ba. Duk yanda kike da shi kuma ko wace ce ke, Auwal zai faɗa miki gaskiya.
Lallai Khadija kin yi sa'a.
Lubna, samun irin Auwal a cikin wannan duniyar gaskiya sai an bincika.
Soyayya ruwan zuma gaskiya, kamar ɗa da uwa shakuwa. A ce ni na bar kito gaskiya, an cutar da zuciya ta ɗaya. Amma ra'ubu shi ya san ko'ina, ya san yau da gobe dai bana, shi ne za ya bani doma fita, da shi ne ya zama ni ɗai gata. Idan ya so sai na zama kamar ruwa mai kashe.
Ah, su Awwalu ne?
Eh wallahi mu ne baba.
Sannun ku da zuwa.
Yawa.
A wai wannan kamar su Malam Rabi'u. Rabi'u ne? Ya hanya?
Alhamdulillah.
Kun zo lafiya?
Lafiya lau.
Kai, wannan abota taku ku ɗore ku riƙe ta da kyau da abin da haƙuri.
Insha
Duk wanda ya yi haƙuri bai nasara ba to kaɗan yayi. Ina ba ku tarihi in kuka ga labarin Alhaji Shehu SPC. Tun yana yaro wannan bawan Allah ya yi haƙuri. Ko ɗaga kai ka ɓata mai rai ko ɗaga kai bai yi saboda haƙuri. Akwai shekarar da ya ci gasar haƙuri wannan bawan Allah. Tun yana ƙaramin shi yake yi bola jari bola. To yanzu ba an ci nasara ba.
Haka ne wallahi.
Ko ina faɗar sa ake.
To ku yi haƙuri da juna.
Insha Allah.
A ƙara haƙuri da juna. Kun ji?
Kawo muna ta wannan ma bamu gaisa ba, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya gida?
Ya al'amura?
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Kawai na ga gidan ba kowa na gan kai ɗaya.
Wallahi ko sun tai nan wajen su gwaggo mai ɗan wake.
Eh.
Wata sabga ake, wata hidima ake.
A gidan?
Eh, ƙwarai ko.
To.
Wallahi.
Ci dan wake.
Ai kuwa.
Awwal, anya haka za ka yi rayuwarka? Nayi na yi kai aure ka ƙiya, Awwal.
Insha Allah.
Kawo ni kenan abin da nake faɗa masa kenan.
Yawwa Rabi. Yanzu ba wadda aka yi gabatar koko. Ni fa wannan matsala ban san auren dole ne. Irin auren zumuncin nan a zo bai daɗi ba. Ka san akwai matsala.
Gaskiya ne.
Ita rayuwar nan dole a baku abin da kuke so. Ita ma yarinya ta samu wadda take so, Rabi. Awwal. Rabi, ka ba shi shawara.
Shi kansa Awwal ɗin akwai ta yana son ta ma tana son shi, kawai da irin matsala aka samu daga baya.
Wace irin matsala?
Sun fahimci juna da ita tsawon lokaci.
Na'am.
To kawai sai aka samu wata 'yar matsala, baban yarinyar ya ɗan faɗo wasu 'yan maganganu akan sana'ar Awwal ɗin har inda ta fushi. To shine yanzu kuma baban yarinyar ya amince a zuwa auren, inda ta ce ba da yawunta ba.
Rabi'u, me ya faɗa akan wannan sana'ar tashi?
To ya ce wai jari bola ko sata.
Jari bola ko sata, kawai wannan yarinyar 'yar gwal ce? 'Yar gwal ce? Awwalu. Sana'ar gwangwani zai zaga Awwalu. Wannan sana'a ta gwangwani ta jari bola wallahi ta ruha mu yaran mu asiri gaba da baya. Awwalu, ka duba ga irin taimakon da su Alhaji Umar Sokoto suka yi ma al'umma da matasa a wannan kasai, har a ce za a raina jari bola. Ai mu gwangwani ya mana. Awwalu, ka dubi su Alhaji Murtala Zuru da Alhaji Adamu Ungobawa yadda suka tallafa ma al'umma a ƙasar nan. Wallahi Awwalu, sun buɗe gareji don su taimaka ma al'umma, matasa su dogara da kansu. Sai kuma ya zo ya zagi wannan sana'a, zo mu auri 'yarsa. Ai ba ta yiwa, Awwalu. Ba ta taɓa sabuwa bindiga a ruwa, Awwalu. Ina mai shaida ma haka.
Kallo suke mana kama da kaskanci ba taro.
Assalamu alaikum. Sannunku. Malam Yahuza, ya gida? Ya ƙoƙari. Sannunku Hajiya, sannunku, ya gida? Alhamdulillah, ya ƙoƙari. Lafiya lau wallahi. Alhamdulillah. Lafiya lau. To.
Dama mun zo ne Alhaji, na biyo mai gidana domin zo in rako shi domin baka haƙuri akan.
Ah, haba. Ai ba wani abu.
Ba wani abin da ya sa dama kika ga an yi haka, ita sana'ar mu ce jari bola. Shi yasa duk wanda ya taba mu sana'a sai mun ji ba daɗi. Muke dagewa mu kwatanta mutane, amma wannan abin da yanzu ya wuce, ba wani abu.
To alhamdulillah.
Ba komai.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Ba wani abu.
Madalla. Ta shi da na ce zan zo, ita ta ce za ta zo, muka ɗauko ita kuma wannan ai yarka ce wannan. Eh, ita ce ai. Hadiza ce.
Hadiza ce ta girma haka?
Hadiza ce.
Kai, an girma gaskiya. Gaskiya.
Wallahi.
Ana karatu ko?
To karatun da aka dan aka tsaye aka gama. Da ka gama ta karɓi takardunta da komai a hannunta. Na ce to ba za ki gaba can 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 ba. Ki tsaya ki samu ɗakin mijinki. In mijin ya yarda ki gaba sai ki gaba. Eh, amma an gama, an samu sakandare, an samu duk abin da ya kamata a samu an samu. Eh, wallahi to shine dai muka yi magana. To in ce to bari mu ɗauko ta mu zo da ita nan gurin ka. Eh, da abin da aka yi magana ya ƙare.
To ai yanzu nan ka kawo ta, ai kila akwai wanda take take so ta
A'a. A'a, a'a. Ai tunda muka yi da ita na samu dan feluwa. Don saboda uwar wancan yaran ya taurin kai ne da ita. Mun yi, mun yi, mun juya, mun yi, mun yi. Abin bai yiwu ba.
Bata yadda ba.
Bata yadda ba.
Ka san tsohuwa ce mai gardama. Wallahi in ta turje sai a hankali.
Gaskiya ne.
To amma kuma ba a san abin da Allah ya ɓoye ba. Ta yi wani Allah ko ba rabon ne. Shi da shi aure ka gani komai muƙaddari ne na Ubangiji. Ta yi ba abokiyar zaman sa bace.
Gaskiya ne.
Wallahi.
To ina zuwa.
To lafiya. To lafiya. Kada ki bari bana kake saurin saurin baki ba a mashi rauni ko wace
Ka sani. Wallahi wata kila ta kuma na
bari ga maki ya gaji kamar an yanka bididdigi.
Tun kafin in san ko wace ce ko ɗan gidan uban wace ce, ba ni goyon baya ka auri wanda yarinya. Domin duk wanda bai son sana'arka bai son ka kowane ne.
Gaskiya ne, haka ne kawo.
Don haka nake son su Alhaji Samu da Lafiya da Alhaji Mubarak na Sajam Zaria. Baka isa ba ka taɓa sana'ar su su ƙyale ka ba kowane ne kai. Domin tai musu komai suna mutunta ta. Kai ma a wala da kake wannan sana'a kar ka bai son zuciya ka. Kai ma ka riƙa koyi da su Alhaji Mustapha Rimi da su irin su Alhaji Shehu SPC, ka ji ko? Kullum tunanin su yadda sana'ar nan za ta ci gaba suke. Yadda za su tallafa mu matasa su kori zaman banza suke.
Insha Allah kawo. Zan yi kamar yadda ka ce.
Madalla. Allah ya muku albarka.
Amin amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum Alhaji, barka dai.
Lafiya lau. Kun yi magana da baba manaja?
Eh, mun yi magana da shi Alhaji, kuma ya gaya min yadda kuka yi, saboda haka duk abin da kuka ce babu damuwa.
To shikenan. In ka gama abin da kake ka biyo ta gida ka same ni.
To shikenan Alhaji, na gode su.
To yayi.
Wai Awal, me ke faruwa ne? Ba wa manaja ya kirawo ka. Ka kirawo inna. Yanzu gashi Alhaji Badamasi ma da kansa ya kiran ka. Wai me ke faruwa ne?
Rabe kenan. Alhaji Badamasi ne ya kira baban manaja na sanar da shi cewa ya bani yar abokinsa na aura in har na amince, domin shine zai aurar da ita. Baban manaja ya kira ni ya sanar da ni haka, shine sai na kira ina na gaya mata. Ina ta ce babu komai, ta amince in dai har ina so. Shine yanzu kuma Alhaji Badamasi da kanshi ya kira ni.
Haba Awal. Kai da yarinyar da ba gani ba ka amince cewa za ka aure ta.
Rabe, wallahi na gaji. Ba na son ciwon kai gaskiya.
Mu a bar suna na sani baki da laifi. Daina kuka a bar ƙauna tunda an
Baby, kamar ka san yau mun yi anko kenan.
Lallai fa mun yi kama da juna, ai haka dama zuciyar masoya take.
Ban taɓa ganin namiji matsoraci kamar ka ba.
Da na yi ne kuma.
Me ya sanya ba ka son yayana Abba ya san kana so na?
Na faɗa miki tun a wancan lokacin, Bahijja. Ka ɓoye nema ka bayyana samu.
Ni ma na faɗa ma su ne kaɗai za su ba da aure na. Kuma sana'ar ku ɗaya, amma ba ka son ya san tsakaninmu.
Na faɗa miki babu wani dalili, haka kurum.
Anya kuwa babu abin da
Bahijja, me yake yi a nan wurin ne? Tambayar ki nake yi, me kike a nan gurin?
Shi ne ya zo guna.
Abba, ba na faɗa maka cewa ina neman auren Bahijja ba?
Allah ya sauke. Allah ya sauke kanwata ta auri ɗan iska kamar ka. Wallahi ba za ta aure ka ba.
Yaya, ɗan iska fa ka ce. Kuma na ga abokinka ne, komai tare kuke yi.
Ke, wuce ki shiga gida. Wuce ki shiga gida na ce.
Sannunku. Yawa, sannunku, sannunku. To Khadija, na dawo kanki. Ki gaya man tsakaninki ga Allah, ba wanda kuka yi alƙawari da shi ko kuma ba wani saurayi wanda kuka yi wata magana?
A babu.
A'a, ba ta ce magana.
Wane mutum? Wane? Ai babu.
Gaskiya akwai wanda nake so.
A'a, saurara. Saurara ma.
Ba ki da hankali.
Saurara ma.
Eh, to shikenan.
Ba sai an wani bincike ta ba. Ai ta riga ta gama magana. Tunda ta ce amma dai kaga akwai kenan. To, abin da ke akwai, Malam Buba. Yaron da nake so in haɗa ta da shi.
Yawa.
Bata san shi ba, bai san ta ba.
Allah sarki.
To amma yanzu tunda tana da wanda take so, zan haɗa shi da ɗiyata Nabila. Dama bana take yi da karatunta.
Allah dai ya rufa asiri.
Alaikum salam.
Allah taimake ka. Baki kai.
Su wane ne?
Awwalu ne na garejin Bawa Manaja, shi da wani abokinsa.
A wani ne na garejin? To, ce su shigo.
Insha Allah.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda kuka sani, sunana Laula Ibrahim Gungu, wanda kuka fi sani da Bawan Mata a cikin fim ɗinmu mai suna Lu'ulu'u.
Salamu alaikum masoya maza da mata, ni ne dai naku Awwal a cikin shirin Lu'ulu'u.
Sunana Hauwa Yusuf Muhammad, Khadija a cikin shahararren shirin fim ɗin nan namu mai suna Lu'ulu'u.
Ina mai sanar muku, ko in ce mai baku haƙuri, akan za mu tafi hutu na sati 2 daidai a cikin wannan fim namu na Lu'ulu'u.
Ba don komai ba, saboda mu samu damar ƙayatar da ku a kashi na uku. Za mu shirya shi a wannan karan fiye da yadda kuka kalla na kashi na ɗaya, kashi na biyu.
Wannan episode ɗin da kuke kallo na yau shine episode na ƙarshe a cikin season 2, ma'ana zango na biyu. Da fatan za mu yi bukukuwan babbar sallah lafiya.
Assalamu alaikum. Mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gamsawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu, amma kuma mai sauƙi a wajenmu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To Allah maɗaukakin sarki mu ya sanar da mu shi wannan tun asali mu maganin nan ga dasa muka yi, kuma sakamakon bibiya da ƙarin haske da muka yi a gurin malamanmu ta sa muka ƙara samun ƙwarin gwiwa game da wannan magani na HIV. Muna da amincewa daga hukumomi daban-daban. Hakan ne ma yasa aka yi mana rijista ta ɓangaren maganin da cewar yanayi. Wannan magani na HIV da zan yi sharhinsa a halin yanzu, to maganin yana da matuƙar ƙarfi a wajen warkar da cutar nan ta HIV, wanda cikin taimakon Allah maɗaukakin sarki duk irin daɗewar da ta yi a jikin marar lafiya ko mai ɗauke da ita ko wanda ta kwantar da shi ko kuma wanda yake yawo take yawo a jikinsa, cikin taimakon Ubangiji matuƙar aka ɗau maganin aka bashi ya yi amfani da shi, zai warke ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa ɗauka ba cikin yardar Allah. Akwai mutumin da zaka iya samunsa zai ce ta kai shekara 10 a jikinsa, wani zai ce shekara 5, wani zai ce shekara 3. To wannan magungunan da kake gani a halin yanzu, in har mai larurar ya amfani da shi ko ga datta ya cikin taimakon Allah ta kawa daga jikinsa ta ƙone
Daga jikinsa kamar ma bai taɓa ɗauka ba, cikin yardar Allah. Masu neman adres, muna Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa. Waɗanda suke garin Maiduguri, muna Gwange layin tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Na cikin birnin Kano, muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Don ƙarin bayani ana iya tuntuɓar mu a lambobi kamar haka: 09039992353. Ɓangaren wasu muna amfani da 07044135362.
Lafiya kuwa?
Lafiya, amma ba kalau ba.
To menene ya faru?
Na san baka manta da mu ba.
Kai Aminullah, ya isa haka, kada ka sake ka kai ni bango, ka sa ni na aikata abin da baka taɓa tunani ba.
Jahilci da hauka ne yake damu.
Ku saurara. Aminullah.
Na'am Jabir.
Na tsane ka.
Na sani.
Wallahi sai na ajiye maka tarihi a rayuwarka wanda ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Kuma ka rubuta ka ajiye duk inda kake, sharrin yana nan tare da kai.
Wannan abin ne yake damuna.
Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, aminci da kuma gangarta, gaskiyarsa da gaskatawarsa ta sa duk inda ya sa gaba makiya suke son ganin bayansa, sai dai kash, wanda ya dogaro da Allah tabbas Allah shi kan iya masa. Aminullah.
Ku taya ni da addu'a.
An kore ni daga gurin aiki ne.
Babu wani kwakwaran dalili ko guda ɗaya?
Wallahi dole hankali na ya tashi.
Rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarrabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zai tabbatar da cewa ni da imani mun yi hannun riga.
Babu abin da suka isa su yi maka wallahi sai abin da Allah ya kaddara wallahi.
Kamar na roki Allah ya ɗauki raina.
Dole sai ka riƙa haƙuri, ka riƙa karɓar waɗannan jarabawa.
Ya sha gwagwarmaya, ya sha fama, duba da yadda ake masa diddigi, ake masa bita da kulle don saboda gaskiyarsa. Aminullah.
Me yasa ba ka so mu kasance ni da kai a inuwa ɗaya?
Saboda ba mu dace ba.
Menene yasa ba mu dace ba?
Saboda talaka ne kai.
Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina.
Dole ne ki fahimce ni Aimana, saboda ba za ki taɓa samun na ba.
Tsawa kake min Aminullah?
Ban fahimce ka ba.
Ko ta wani hali sai na mallake ta.
Ba za mu taɓa barin sa ya ci nasara ba.
Hakan ba zai taɓa faruwa akan idona ba.
Ita 'yar masu kuɗi ne, kai kuma matsiyaci ne. Ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne. Ita tana da nasaba, kai ku kai.
Dakata malam.
Kamfanin Hali Dubu Mubi suka ɗauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos. Aminullah.
Ka shiga hanci na da kuɗin da fa.
Na sani.
To ka fita.
Ba zan fita ba. Wallahi sai na raba Aminullah da Azumi.
Lafiya?
Ayyo Allah na shiga uku.
Malaman ruƙiya za a samu su zo gidan nan su mata ruƙiya su sauke miki wannan aljanun da suke kanki.
Ruƙiya kuma Abba?
Kwarai da gaske, babu su ne.
Ni wallahi ba ni da aljanu.
Uban waye ce baki da aljanu?
Ba da umarni Usman Adam.
A nemo shi. Kai ba fa kowa ba ne fa Aminin Laɗin da kuka an tana magana. Wani banzar bazara ne wofin wofin ba kan kowa ba ne.
Kai ma ka san ba za su taɓa yadda ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminullah. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Alhikima TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, zubar jadi kan juji, ya ƙutu akan juji, tagulla akan juji, Allah ke isa da bayarwa ƙwarai. Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da mai akala, Allah ne mai isa da